A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Inna Allaha wa mala'ikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhallazina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ina muku barka da wannan lokaci, sannan kuma ina muku barka da kasancewa da ni a cikin sabon wannan shirin namu mai suna Tanzimul Usra, wanda aka fi sani da tsarin iyali ko kuma family planning. To ita wannan kalma ta Tanzimul Usra tana nufin tsarin iyali ne kamar yadda mutane suka sani. Sai dai ya danganta daga yanayin yadda mutane suka ɗauki ita kalmar. Wasu sai suna ganin kamar Tanzimul Usra kamar shi tsarin iyali, wasu suna ganin kamar addinin Musulunci ya hana shi, suna ganin kamar ba kyau, saɓo ne na Allah, ko kuma kamar kana yi wa ni'iman Allah butulci ne. Kila ma har su rinka buga maka hujja da ayoyin Alƙur'ani, Allah yana cewa almalu wal banuna zinatul hayatud dunya. Wasu kuma sai suna ganin kamar zamani ne ya zo da shi, to tunda zamani ya zo su ma bari su bi in zamani kawai a ci gaba a tafi a haka, su ma a fantama da su, a shiga cikin zamani da su. Wasu kuma sun san menene matsayin shi a ka'ida ta addinin Musulunci, shi yasa suke. Ya danganta da kowa da yanayin yanda yake kallon abu. To hakikanin gaskiya shine shi tsarin iyali abu ne wanda addinin Musulunci ya zo da shi, kuma an yi shi tun zamanin kafin ma mu zo, tun zamanin iyaye da kakanni, tun asalin risala ma lokacin annabta akwai shi Tanzimul Usra. Sai dai kamar wani abu ne wanda sai yanzu ya fantsan mutane suka waye da shi, shi yasa wasu ke mishi kallon kamar wani abu ne ba mai kyau ba. To kuma kamar yadda muka sani, shi addinin Musulunci addini ne na tsari, komai yana yin shi ne bisa kan tsari, baya barin mu yi abu sakaka ba tsari ko wani abu. Saboda haka ne ma ya shigo mana da shi wannan abun mai suna Tanzimul Usra, wato wanda za mu bi mu tsara iyalinmu. Duk da dai ba akan wannan ne fara tsari ba, kowanne yana tsara mana yadda za mu, ya tsara mana ne za mu ibadat ɗinmu, mu'amalat ɗinmu. To haka shi ma ɗin wannan ya tsara mana yadda za mu bi mu nazzama usra ɗinmu. Ya sa mana ahdaf a ciki, ba za mu zo mu yi ta abu ai ta haihuwan ƴaƴa, ai ta haihuwan ƴaƴa ba, ya zama na cewa abin duna nizam, an yi shi haka nan babu kan tsari. Shi ma addinin Musulunci ya tsara mana yadda za mu yi Tanzimul Usra ɗin. Sai dai ya danganta da yanayin yanda za ka yi abin naka. Kamar yadda shi asali Tanzimul Usra ma in muka ɗauki ma'anan kalma, kamar yadda wasu suke yi mata wani fahimta da suke ganin cewa kamar butulce ma ni'imar Allah ne. Asali ma menene Tanzimul Usra ɗin? Shi tsarin iyali ɗin. Shi tsarin iyali kamar yadda malamai suka fassara shi, shine samar da fatara, lokaci mai ɗan tsawo tsakanin haihuwa da kuma wata haihuwa. Kila idan mace tana haihuwa ne duk bayan shekara ɗaya, to idan za ta yi Tanzimul Usra, za ta tsara iyalinta, sai ta ce to yanzu ba duk bayan shekara ɗaya zan haihu ba, yanzu zan haihu ne duk bayan shekara 5. To wannan fatara ɗin da ta samu, wannan lokacin ɗan jan lokacin da ta yi tsakanin wancan haihuwan da wannan haihuwan, shi ake ce mawa Tanzimul Usra. Kenan ta tsara iyalinta. A maimakon ya zama da cewa a shekara 5 ɗin nan ta samar da yara guda 5, sai zama ta samar da yara guda 2. Kuma sannan kowace mace tana da asbab ɗinta wanda zai sa ta yi Tanzimul Usra, kowanne tana da shi. Watakila tana ganin asbab ɗinta kila kawai ra'ayi ne nata, kawai ba ta da wani sabab, kawai dai ta ga dai tun da zamani ne haka bari ta yi, tana ganin kamar tara yara a wannan zamanin kamar ƙauyanci ne ko wani abu, to shi yasa za ta yi. Ya danganta dai, amma za mu yi magana akan wannan. Amma hakikanin abin da malamai suka fassara shi, suka yi ma Tanzimul Usra bayani, shine ijad fatara tsakanin haihuwa da kuma haihuwa. Wannan shine hakikanin abin da ake ce mawa Tanzimul Usra. To a karatunmu na gaba za mu ga menene asbab, dalilai wanda suke sa mutum ya yi Tanzimul Usra. Haka nan ne ko dai akwai wasu dalilai da mutane suke sa suke yin Tanzimul Usra? Insha Allahu a karatunmu na gaba za mu yi bayani akan wannan. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi wa.